Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Comrade Muhammad Garba ya bayyana cewa tarihi zai tuna da Ganduje a matsayin wadda ya yi wa Kano hidima ta gaskiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ya yi Allah wadai da wasu kalaman gwamnatin Kano da ke danganta tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zargin cin hanci da rashawa da almundahanar dukiyar jama'a. Garba ya ce zarge-zarge da suka shafi ofishin protocol da batun mallakar kasa ba su da tushe kuma an kirkire su ne domin siyasa da bata suna. Ya jaddada cewa lokacin mulkin Ganduje ya gudanar da harkokin gwamnati cikin gaskiya, bin doka da tsarin kasafin kuɗi tare da manufofi da tsare-tsare na kare dukiyar jama'a. Bai dace a ringa amfani da sunan Ganduje wajen yaƙin siyasa ko farfaganda ba. Idan akwai sahihin korafe-korafe, akwai hanyoyin doka da za a bi, ba wai a ringa yi wa tsohon shugaban kasafi ba, in ji Garba. Ya kara da cewa abubuwa da tsohon gwamnan ya gudanar a Kano za su ci gaba da amfani ga al'umma, kuma tarihi zai tuna da shi a matsayin wadda ya yi hidima da gaskiya da tsanani a jihar Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.